Mai gida, kana ga wayannan za su zo kuwa? Har yanzu na kama ba suna nema fa su bata mana lokaci ba.
Ba kasafai nake amsa gayyata irin wannan ba. Me dalilin kira na nan?
Alhaji Mudi, ko kuma in ce Mudi, na kira ka nan ne domin in nuna maka hanyar da za ka bi rayuwarka ta yi tsayi.
Ba na buƙatar shawara daga gare ka domin inganta rayuwata.
Ba shawara ba ce, wannan kashedi ne mai tsauri domin zan iya raba alaƙar da take tsakanin huhunka da iska matuƙar baka ɗauki kashedin ba.
Alhaji Mudi baya cikin irin mutanen da barazana ta yi tasiri a kansu.
Haka zalika Osi baya yin barazana, mu tabbas sai ya aikata abin da ya faɗa.
Lokaci ya fi komai muhimmanci a gare ni. Ka faɗa abin da kake so ko cikin minti 5 in bar wajen nan.
Mudi, ya kamata ka san gabas da yamma, kudu da arewa duk tawa ce. Don haka na fi ka duk wani abu da kake tunani. Don haka ka kiyaye shiga gonata, domin na samu labari wasu daga cikin yarinka suna shiga eriyata.
Babu wanda ya sai kafa min shinge a garin nan. Duk inda na ga dama zan sa kafa ta shiga. Relax.
Ina so ka san mara lafiya shi ya san inda yake mar ciwo. Likita sai dai ya karɓi bayani ya bada magani. Don haka yawan motsinka, yawan martanin da zaka fuskanta.
Mutanen suna kawo mana tsaurin ido. Ya kamata ka bani dama a kawar da su.
John, ba a kau da abokin gaba a wannan yanayin da ake ciki. Ka lura, ko masu buga ƙwallon ƙafa ba sa bugawa sai da abokan hamayya.
To ai mai gida, za su iya haifar mana da matsala.
Babu wata matsalar da in ina wajen ba za ta gudu ba. Duk matsalar da ka sani idan na zo wajen, ta bar wajen.
Ka bani dama in kawar da su tun kafin su haifar mana da matsala, mai gida.
Kwantar da hankalinka. Na san idan kana kusa da ni babu wani abu da zai faru. Ka san menene? Shi yasa na sa maka suna da Fearless John.
Na gode, baba.
John! Karbi wannan. Na san zai maka amfani.
Na gode, baba.
Amma ka sani, ka kwana da shirin kaya na zuwa nan ba da daɗewa ba.
Shikenan, baba.
Ka je gida, na sallame ka.
LJ, let's go. Welcome.
Nan kuma ina ka kawo ni?
Nan gidana ne. Na gaya miki yamma ta yi. Idan kika fita a cikin unguwan nan za ki iya samun matsala.
Gaskiya kwana gida ɗaya da namijin da ban sani ba shine matsalar.
Sunana Isa Musa, amma an fi sani na da John.
John kuma? Sai ka ce a garin Arna?
John tana nufin Yunus ne da Hausa. Sunan ne kawai da wani yare, amma ba addini ba ne. Za ki iya shigowa in kin gama shawara da zuciyarki.
Ki iya shiga cikin wannan ɗakin ki kwanta. Akwai gado da toilet a cikinsa. Kuma a cikin fridge ɗin nan akwai lemo da cake. Sai ki ɗauka ki ci. Alo? Mai gida? Eh, a mai gida, wallahi bacci ne kwashe ni wallahi. Ok mai gida. Ga nan zuwa, amma so nake da an ɗan shiga ɗan yi wanka an karya sai yanzu. To shikenan mai gida, an gama, ga nan zuwa yanzu. Ga nan zuwa mai gida.
Gaskiya ba zan iya zama a gidan nan ba. Tun da nake ni a rayuwata ban taɓa ganin mutum ɗan giya ido da ido irin wannan mutumin ba. Ban taɓa gani ba. Akan wani dalili? Wallahi ba abin da zai sa in zauna a cikin gidan nan. Akan me? Akan wani dalili? Eh, wallahi ba abin da zai sa in ci gaba da zama a cikin gidan nan. Wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na gode da share gida da kika yi min. Na gode da share gida da kika yi min. Ga wannan kuɗin nan na ajiye miki da ɗan makullin. Idan za ki zauna a gidan ki ci abinci da su, idan kuma za ki tafi za ki iya yin kuɗin mota tare da su. Amma ina buƙatar idan kin kulle min gidan ki jefa min ɗan makullin ta bayan katanga. Na gode, sai an jima.
LJ.
Yes, boss.
Dole sai mun dinga amfani da lokacinmu domin cin nasarar abubuwan da muke na harkokinmu. Amma Alhaji Mudi ya sa mana ido ga harkokinmu. But I know how to deal with it. I know.
Baba, bana tunanin yana ɗaya daga cikin matsalarmu. A yanzu ma idan ka bani dama, na rantse ba zai ƙara kwana a duniya ba, baba.
John, I have said it time without number. Rayuwa da abokin gaba yana da matuƙar amfani. Kasancewarsa a ɗaya ɓangaren zai ƙara maka zumma da kuma karsashi. Amma idan babu shi, za ka zama malalaci.
Boss, if that is the problem, why can't you allow me to eliminate him?
LJ, ba shi kaɗai ba ne abokin gabar da na bawa dama. Akwai wani ma a cikin gidan nan. Amma shi bai san kanshi ba, bai sani ba.
You mean a cikinmu?
Yes. Kaya yana nan a store, sai a je a san yadda za su yi da shi. Zan shiga daga ciki.
Shikenan baba, abin da kace a shi za a yi. Kai da kai da kai da kai ku tashi mu. Mu je kai ma.
A cikinmu?
Babban abu.
Na samu labarin an sauke musu kaya da asuba. Yanzu haka suna can suna raba. Zan so ka ba mu dama mu haɗa wata ƙungiya domin mu hargitsa su.
Har baby, ina da tsari, kuma duk abin da zan yi sai na yi lissafi.
Gaskiya ne.
Alhaji Bala Osi ina ankare da za mu kawo farmaki. To ba haka za mu yi ba. Kwastomominsa za mu kawo farmaki. Kaga daga nan ba wanda zai zo ya sake sayan kaya, kayan za su yi kwante.
That very good idea, sir.
Harkar uban daba ba jagaliya ba ne kawai da rashin kunya.
Kuma tana buƙatar tunani, boss.
Go.
Ka ɗauka ringa zuba a cikin kaka. Ka gani ko?
Wallahi gaba ɗaya ba ma sha nake ba.
Ya gugu wannan. Yana ba da suna. Gashi kenan in time. Gashi. Just close the chain, ana jiran mu ne da Allah. Haba. Hurry up.
Ka matsa kai ka jaza mutane asara da Allah.
Kai! Kai, sunan da Allah, sunan. Da.
Ya ce a kai shi su za a kai wa.
To kai da kai sai ku haɗa wannan kayan.
Wannan sai a haɗa su.
Kai ka duba wani mai kama da kai. Kai da kai kwana
Kai, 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 da wannan mana da Allah.
Ku rabu da wannan.
Aje shi.
Kai shi
Aje shi. Je ka, je ka,
Ya ka lafiya ka.
Ba fa ma san muna aiki kuna wani irin wannan iskanci. Idan kuna shakka to ya za mu samu wannan da ha?
Haɗa wannan mun sa abin
Ku haɗa da wa'ancan su kudu mun san abu raguwar Za ku dinga shawo kuna shanye mana abu a wannan.
haɗa su gaba ɗaya.
Kai ba kana son irin wannan. Ai sauri mana. Mutane suna jira. Ke? Wai sake zuba mun ruwa a cikin kwalbar giya na?
Ka yi haƙuri. Na ji daktoci suna cewa giya yana ɓata hanta. Shi yasa nake so in taimake ka kamar yadda ka taimake ni.
To kin ga barin gaya miki. Kar ki ƙara taɓa komai a cikin gidan nan ba tare da izini na ba.
Shikenan. Na ji, ka yi haƙuri. Ga abinci nan na dafa. Yanzu dai? To, ga abinci nan na dafa ma. Ban san ko za ka iya cin girki na ba. Bismillah. Idan ka ci kaɗan zan zuba ma. Idan ka ci ka ji da daɗi, in ya so sai ka daɗa.
Haka min giya ta haka.
Kuɗin da ka ajiye min da shi na fita na je na yi cefanen duk da zan yi na abinci, kuma na gyara kicin, na sai duk abin da ake buƙata a kayan girki. Duk lokacin da kake buƙatan abinci, ka yi min magana.
Zan dafa ma.
Ta yi abinci a nan nan. Rama kamar ta san yunwa nake ji wallahi. Allah ya taimake ni.
Ina ne gabas a gidan nan? Ina so in yi sallah.
Gabas. Ai ina tunanin nan ne. Kai, kalli nan. Shimfiɗa kawai ki kalli nan, nan ne gabas kawai.
Amma na yi mamakin kasancewanka musulmi. Da yanayin sunanka da nake ji, da al'amuranka da kake tafiyarwa na rayuwarka, gabaki ɗaya bai kama da na musulmai ba. Kai, ko ni nan da na baro gidan iyayena, halina ya fi naka kyau. Yanzu ka duba ka ga, a ce kaman ka, eh, a ce wai kaf gidanka ba darduma.
Ke, ki iya bakin ki. Ni musulmi ne. Sunana Isa. Jan kuma da ke jin ana faɗa, inkiya ta ce. Ni a masallaci nake sallah ba a cikin gida ba, shi isa ban san gabas ba a cikin gida.
To, ga gabas nan.
To kuma dama kin shina shine za ki tsaya ki rena mun hankali.
Ɗazu da na fita cefane, sai na ga masallaci a unguwan nan, sai na lura na ga inda yake fuskanta. A nan na samu haske.
A dama ni a nan nake sallah. Me yasa kina mun wani abin nan?
To, bismillah. Ya kamata ka tashi kai ma ka yi sallah. Domin sallah yana rage ayyukan alfasha da kuma na sabon Ubangiji.
Ke da kike yawon duniya, ke ce za ki gaya mun gaskiya?
Kar ka duba ayyukan da nake yi, gaskiyar da na faɗa maka, ita za ka duba ka ɗauka ka yi amfani da ita. Domin kuwa sallah ita ce abu na farko da idan ka mutu za a fara tambayar ka. In ta yi kyau, komanka ya yi kyau. In ba ta yi kyau ba, ta ɓaci, komanka ya ɓaci. Amma ka zauna ka yi tunani.
Gaskiya ta faɗa. Akwai wani abu na musamman da zai haɗa mu da ita. Zan rinka sallah insha Allah.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.